العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan masallaci, Masjidul Ajiyal, Basaji, Lome, a ƙasar Togo, a wannan lokaci mai albarka, ina farin cikin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka don nasiha da isar da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kamar yadda aka saba. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Da nasiha da dawa da wa'azi da karantarwa al'umma take rayuwa. Duk al'ummar da ba a mata wa'azi, ba a faɗakar da ita, ba a nuna mata hanyar Allah, to tana cike da haɗari ƙwarai da gaske. Wa'azi, karantarwa shine sunnar annabawa. Duk wani annabi da ya rayu, to ya rayu ne yana kira zuwa ga hanyar Allah, musamman manzanni daga cikinsu. Al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Fa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa innama warrasu ilma. Annabawa ba su bar zinari ba, ba su bar azurfa ba, sun bar ilimi ne, ba su bar kuɗi ba, ilimi suka bari. Da haka duk al'ummar da Allah ya rabautar da ita, sai ya azurta ta da biyayya ga annabawanta, sauraron annabawanta, ɗa'a ga su annabawanta. Zan yi amfani da wannan lokaci in tunatar da mu a muhimmancin girmama manya. A cikin manyan nan da zan yi magana a kansu akwai iyaye. Iyayenmu wanda suka haife mu, wanda su ne sababinmu na zuwa duniya. Shugabanninmu na al'umma wanda Allah ya ɗora mana su, su ne a gaba da mu, da kuma wanda duk suka girme mu a harkar kasuwanci ko wajen aiki ko kuma dukkan wata mu'amala. Addinin Musulunci ya zo da tarbiyyar lallai ne mutum ya girmama wanda yake na gaba da shi. Bahaushe ya ce da na gaba ake sanin zurfin ruwa. Idan ana so a gane wannan ruwa mai halakarwa ne, mai cutarwa ne, sai a sa na gaba. Idan ya halaka ya tafi, to kaga akwai haɗari. An yi amfani da shi a gane wannan abun daidai ne ko ba daidai ba. Abin da ake nufi, abin da babba zai hango, ƙarami na baya ba zai hango ba. To daga cikin waɗanda za a mutunta a girmama shine iyaye. Iyaye su ne waɗanda suka haife mu, kuma ta dalilinsu muka zo duniya. Kowane mutum da kake gani, namiji ne ko mace, dole ya fito ne ta hanyar iyayensa. Maganganu sun zo masu tarin yawa daga Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi sallama Da suke faɗakar da mu cewa ɗabi'ar mutanen kirki ne, ɗabi'ar annabawa ne, ɗabi'ar salihan bayi ne mutunta iyayensu. Wannan uba naka ko wannan mahaifiya taka, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, suna da hakkin ka kula da su, kai musu da'a. Duk wanda yake neman albarka a rayuwarsa, to ya bi iyayensa, ya musu da'a, ya taimaka musu. Hatta annabawan Allah sun bi iyayensu. Ƙur'ani ya ba mu labari akan sun yi biyayya ga iyayensu, wanda za mu zo mu buga misali da wasu daga cikinsu. Dukkan addinai na sama gaba ɗaya sun yi ittifaƙi, wattafaqati shara'i'u as-samawiyyatu, shari'o'i na sama sun yi ittifaƙi cewa kyautata wa uwa da uba wannan dole ne, wajibi ne, ba wani wanda ya saɓani a kai. Wa huwa khuluqul anbiya'i wa da'bu salihina. Alamar mutum imaninsa da gaske ne, to sai a ga yana kulawa da iyayensa. Mai imani na gaskiya za a ga yana kula da mahaifan shi, baya wasa da su. Mai karamci, karamun nafsi, husnul wafa'i, za ka ga yana taimakawa iyayensa. Bin iyaye yana cikin mahasinu a shari'a al-islamiyya, abubuwa masu kyau da shari'ar musulunci ta ce mu kula da shi. Kuma hibzun ne lil fadli wa atirafun ne bil jamil, mutum ya kare wata falala ne kuma ya yi itirafi da kyakkyawan abu da shari'a ta ce ya yi. Cikar shari'ar mutum da addinin mutum tana tabbata ne idan ya zama yana bin iyaye, baya sabawa iyayensa. Shi yasa musulunci ya himmatu ƙwarai da gaske dangane da biyayya ga waɗannan bayan Allah, kuma ya haramta mu saba musu, kuma Allah ya sauke hukunci mai tsanani dangane da saba waɗannan bayan Allah, su ne iyayenmu. Zan buɗe lakcata da faɗin Allah tabaraka ta'ala, ayar suratul Isra'i ta 23 zuwa 25. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Wannan ayoyi gabaki ɗaya suna magana ne akan hukuncin Allah akan bin iyaye. Allah ya yi hukunci, Allah ya wajabta kowa kada a bauta masa in ba iyaye, in ba Allah ba, amma iyaye a kyautata musu. Duk maganar da zan yi gaba ɗaya ina magana ne akan kyautata wa iyaye. Idan ba gane ba, babanka ko yana kwance a kabari ko yana raye, shi nake nufi da mahaifiyarka. Ba wani a nan wanda bai fito ta hanyar waɗannan mutanen guda biyu ba. To karatunmu yau zai ƙare ne akan ka kyautata musu. Wani tanadi kai na ka kyautata musu? Allah ya nuna mana suna iya girma tare da mu. Me ya kamata mu musu? Kar a daka musu tsawa, kada a hantare su, kada a kyare su, a gaya musu zance mai mutunci, zance na karamci, zance na kima, a shimfiɗa musu fuka-fuki na tausayi. Allah ya ce a ji tausayin iyaye. Wa khfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Allah ya ce a ji tausayin iyaye.
A sauƙaƙa musu, a tausaya musu, sannan a rinƙa yi musu addu'a. Rabbirhamhuma, ya Allah kai musu rahama, ka tausaya musu, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni ina yaro. Ba wai kai musu sakayya irin yadda suka mun ba, a'a, sun ɗauki nauyina ina yaro ƙarami, sun kula da ni, ya Ubangiji kai ma ka kula da su. Shine addu'ar da ake wa iyaye, rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce shi Ubangijinku shi yafi kowa sanin abin da ke cikin zukatanku. In ko mutanen kirki ne, kuna taimakon iyayenku, kuna sauƙaƙa musu, kuna tallafa musu, ba ku bar su cikin ƙunci da talauci da wahala ba, Allah ya sani. Lalle ya kasance mai gafara ne ga masu koma zuwa gare shi. Na gaya muku ko annabawan Allah, Allah ya sifanta mana halinsu na ƙwarai cewa masu bin iyaye ne. Annabi Yahaya annabi ne daga cikin annabawan Allah, kana muti'an liwalidai, ya kasance mutum ne mai yin da'a ga iyayensa. Shi annabi Yahaya bai da girman kai, iyayensa in sun ce yayi baya cewa ba zai yi ba, baya da ɗagawa, baya saba wa umarninsu. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Haka Qur'ani ya yabo ga annabi Yahya, ya ba shi littafi a matsayinsa na annabi, ya ba shi annabta yana yaro ƙarami, mai ibada ne, mai bin Allah ne, mai tsoron Allah ne, mutum ne mai tsarki. Kuma Allah ya rufe da cewa mutum ne mai bin iyayensa, bai da girman kai, baya sabo. Allah ya kare shi, yabo ne a gare shi. To kaji annabin Allah ma an ce yana bin mahaifansa da iyayensa. Kaifa ka shafa wa kanka ruwa. Ga annabi Isa, shi kan tun yana cikin zanin goyo ma ai ya ba da labari, ya ce shi fa zai bi mahaifiyarsa, zai mata da'a, ba irin ka ba da za ta gama yi maka wahala. Idan ka zo ka samu abin duniya ka fifita matarka akan uwarka. Matanmu yau da yawa daga cikin mutane sun fi taimakon, sun fi tausayin, sun fi agazawa matansu na aure sama da iyayensu da suka haife su mata. Kuskure ne babba, rauni ne na zahiri. Matar da kana iya rabuwa da ita, tana iya zaginka, tana iya kashe kama, amma ka zo ka fifita ta akan uwar da ta haife ka. Wannan alama ne na taɓuwar ƙwaƙwalwa da gajeren tunani da rashin sani ya kamata. Na'am, shari'a ta ce mu kyautata wa iyalinmu, mu kyautata wa matanmu, amma shari'a bata ce mu fifita matanmu akan iyayenmu ba. Matarka ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta ɗaura mai kyau, ta hau mai kyau, ta kwana akan mai kyau, amma mahaifiyarka tana ƙauye, tana daji, ko tana cikin wahala, ka manta da ita. Wani ma in zai ba da wani abu ma na taimako wa iyayensa, sai matarsa ta ba shi dama. Idan matarsa ta ba shi dama ya taimaki tsohuwarsa, sai taimake ta. In matarsa ba ta shiri da uwarsa, to shi ma baya shiri da matan, kuma baya shiri da uwar, kuma ba zai taimaki uwarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yabi annabi Isa dangane da halinsa na kware na biyayya ga mahaifiyarsa. Qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kaga can Annabi Yahaya sai Allah ya ce walam yakun jabbaran asiya. Nan kuma Annabi Isa Allah ya ce walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah ya bani labari cewa shi Annabi Isa ya ce shi bawan Allah ne kuma annabi ne. Duniya ta shaida Annabi Isa servant ne, bawa ne na Allah, sannan kuma annabi ne. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni zama annabi. Yace Allah ya sa ni in zama mai albarka duk inda nake, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Annabi Isa mutum ne mai albarka a duk inda ya kasance. Allah ya yi mai wasiya da yin sallah, da haka duk mai bin Annabi Isa, mai son Annabi Isa ya yi sallah. Allah ya masa wasiya da umarni da ya ba da zakka, da haka duk mai son Annabi Isa, mai bin Annabi Isa ya ba da zakka. Ya ce ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Ya ce Allah ya sanya in zama mai albarka kuma in zama mai biyayya ga mahaifiyata, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Mai biyayya ne ga mahaifiyata. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yace amincin Allah tabbata gare ni lokacin da aka haife ni. Ashe Annabi Isa haifarsa aka yi, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Wa yawma amutu, ashe Annabi Isa zai mutu, ashe zai mutu kamar yadda kowa yake mutuwa, ashe ba Allah ba ne, ashe ba dan Allah ba ne. Wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tashe ni a raye a kiyama, shi ma za a tada shi kamar yadda za a tada duk duniya gaba ɗaya. Ashe Annabi Isa shi ma yana cikin bayin Allah, kuma tashinsa za a yi kuma za a tambaye shi. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Allah ce wancan shine Isa dan Maryam, zance na gaskiya da ainihin wato kafirai suke shakka a kansa. Da haka a cikin yabon da Allah ya masa ya nuna mana shi mai biyayya ne ga tsohuwarsa. Wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyul a'mali afdal, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, cewa ya annabi wani aiki ne yafi falala? An tambayi manzon Allah aikin da yafi kowane aiki falala a wajen Allah. Manzon Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Ya dada tambaya summa ayyu, sannan sai me? Annabi ya ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Jama'a, bayan sallah, bayan ibada ta sallah a duniya ba abin da ya kai sallah ko? To abu na biyun sallah shine bin iyaye. A can kuma Qur'ani ya nuna mana bayan tauhidi sai bin iyaye. Birrul walidain, kyautatawa iyaye. Yace sai me? Yace summa al-jihadu fi sabilillah, ko al-jihadu fi sabilillah, jihadi saboda Allah tabaraka ta'ala. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi, Kitabul Mawaqit, ay mawaqit as-salah, babu fadli salati liwaqtiha. Anan hadisin na Ibn Mas'ud abin da zai nuna mana shine ashe musulmi ya kamata sani bayan sallah da suke yi, ibadar da Allah ya fi damuwa da ita a kula da ita shine taimakon iyaye. Abu Huraira ya ruwaito hadisi kamar da Imam al-Hakim ya kashi a cikin Al-Mustadrak, hadisi na 7258 daidai, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ku kame dangane da matan mutane, ku daina zina, ku daina lalata matan mutane.
Ku daina ɓata matan mutane, kuna lalata musu budurci, kuna zina da su, sai kuma naku matan su kame. Kuma ku yi biyayya ga iyayenku, kuma naku 'ya'yan za su yi muku biyayya. Wannan hadisin hasanun ne li ghairihi, matsayinsa a wajen malaman hadisi. Manzo Allah ya faɗa a wata riwaya ta Imam Muslim, hadisi na 6675, annabi yana cewa Allah ya tirsasa hancinsa, raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu. Qalu ya rasulullahi man, waye wannan ya manzo Allah da kake masa mummunan addu'a? Hadisin Muslim, manzo Allah ce man adraka walidaihi, wanda ya riski iyayensa, inda al-kibari aw ahadihima aw ahadahuma, sun girma ko ɗaya daga cikinsu, ko duka ko ɗaya daga cikinsu, baba ya girma, mama ta girma, kun haɗu, fadakhala nara, ya je ya yi ta aikin banza, bai yi biyayya wa iyayensa ba har ya je shiga wuta. Wannan mutumin ya wulaƙanta, ya tozarta. Ashe duk wanda babansa yake raye, dattijo yana raye, to hanya ne da zaka bibiya ka samu aljanna. Duk wanda mahaifiyarsa take raye, hanya ce da zaka bi ka samu aljanna. Amma yau me yasa ‘ya'ya suka lalace, ba sa sauraron iyayensu? Uba ya buɗe magana ya ce a yi kaza, amma yaro bai zai yi ba. Ba za ka taɓa yin albarka ba. Duk ɗan da ubansa zai ba shi umarni ya yi, ya ƙi ya yi, bere yi ba, to ba shi ba albarka a nan duniya. Kuma maganar daman ka mutu ka shiga aljanna ba ta mata so bai, tunda baka bi wanda Allah ya ce a bi shi ba, baka bi wanda Allah ya ce in an bauta masa na bi shi za a kyautatawa ba. Da wanda suke wulakanta iyayensu saboda talauci, mutum ya bar ubansa a wulakance, a tozarce, baya kula shi, baya kula da shi, harkokinsa kurin yake. Me amfanin rayuwarka ka tara duniya baka taimaki iyayenka ba? Me amfanin kuɗinka da baka taimakon mahaifinka, baka taimakon mahaifiyarka? Me albarka ta arzikinka da baka biyayya, baka hidima, baka taimako, baka agaji wa mahaifanka? Ka zauna a babban gida saboda kana da mulki, kana da sarauta, kana da kuɗi. Iyayenka suna ƙaramin gida, suna wulaƙance, suna cikin yunwa da talauci. Baka kwana ba wuta, amma iyayenka suna kwana kullum cikin sauro, suna dukan jikinsu da sauro, kai kuma kana can cikin nema. Ka tuno da su ma cewa su ne sababin zuwanka duniya, ka taimake su, ba ka yi. Kana cin mai kyau, kana shan mai kyau, iyayenka da ƙyar suke samun abin da za su ci na dare. Anya ka yi albarka ku a rayuwanka? Anya dukiyarka ta maka amfani kuwa? Anya ka san me kake yi kuwa? Daman kana iya yin bacci hankalinka a kwance, iyayenka suna kwana da yunwa. Ka bar ubanka da cuta, babanka yana fama da ciwo, kullum yana kwance, ba za ka kai shi asibiti ba, ba za ka taimaka masa ba, ba za ka nemi mai kulawa da shi ba, ba za ka ba babanka abinci mai kyau ba, ba za ka ba mahaifinka abinci mai kyau ba, ba za ka ba mahaifiyarka abinci mai kyau ba, ba za ka ba babanka sutura mai kyau ba, ba za ka ba mahaifiyarka sutura mai kyau ba, ba za ka sa mahaifinka a mazauni mai kyau ba, ba za ka sa mahaifiyarka a mazauni mai kyau ba, ba za ka je umra da babanka ba, ba za ka je aikin hajji da babanka ba, ba za ka taimaka masa ba. Me kake nema a duniya? Akwai daman za ka ji daɗin duniya ba ka taimaka waɗannan dattawa? Wallahi ba za ka san darajar iyaye ba sai ranar da ka mutu Allah ya tsaye da kai yana tambayanka me kai wa iyayenka na hidima da da'a da biyayya. Wallahi ina gaya muku yan uwana, da yawa akwai mutanen da za su yi da na sani a lahirarsu, za su ciza yatsa cewa da sun sani da sun taimaki iyayensu. Wani ya ɗauki ubansa da ya haife shi, ubansa ya kai shi wajen sai da mutane, ya sayar da shi, ya karɓi kuɗin.
Ka sai da ubanka, ka karɓi kuɗin ka ci ka kashe a yanka shi. Wani ya haɗa baki da ɓarayi masu satan mutane, ya ce a je a sace ubansa, ubansa yana da kuɗi, a sace shi ya bayar da kuɗi su kashe kuɗin. La ilaha illallah. Ya Ubangiji, kada ka jarrabe mu da 'ya'yan da za mu haifa su sa mana ciwon kai. Ya Allah, ka sa 'ya'yanmu su zama masu faranta mana, masu taimaka mana, masu tausayinmu, masu jin ƙayinmu, ba 'ya'yan da za su jawo mana bala'i su hana mu bacci da tashin hankali ba. A cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa Allah ya yi ta magana cewa a taimaka wa iyaye, a bi su. Ina shaida muku cewa addinin ba zai yiwu ba ne in ba bi iyaye ba. Ba wani addini, ba wani musulunci, ba wani sunna, ba wani abin da za ka yi na addini in ba ka bin iyayenka ba. Kar ka ɓata kanka lokaci. Wata halitta ne da Allah ya wajabta dole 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 sai an taimake su. Taimako dole kenan, uwa da uba. In mutum yana da rabo zai yi ƙoƙari ya ta bin iyayensa, ya ta musu hidima, su yi ta mai addu'a Allah shi masa albarka don ya samu albarkansu, ya mutu lami lafiya, ya guma da Allah ya samu kwanciyar hankali. Wallahi duk ɗan da ubansa ya buɗe baki ya tsine masa ko ya la'ance shi ko ya Allah wadarai da shi, to wannan ɗan ku sa masa ido, ba zai taɓa yin albarka a rayuwarsa ba. Shine ɗan banza. In kana ji ana cewa ɗan banza mara albarka, to shine ɗan da iyayensa suka kwashe masa albarka. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Duk inda ka ji an ce wa bil walidaini ihsana cikin ayoyin nan, to ana nufin a kyautata wa iyaye fa. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Kaga sai da Allah ya kawo kyautata iyaye ma ya magana a yi sallah, a gaya wa mutane abu mai kyau, sai da ya fara cewa bil walidaini ihsana. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, kaga tauhidi kenan. Wa bil walidaini ihsana, kaga kyautata wa iyaye kenan. Sai wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Kaga a nan ma Allah ya ce abi iyaye cikin suratul nisa. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Kar ku yi shirka, sai Allah ya ce ku bi iyayenku fa. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Aw ta ayar nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wala taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. A cikin suratul an'am. Kaga a cikin wannan ayar Allah ya mana umarni ya ce mu bi iyaye, kar mu yi shirka, mu bi iyaye, mu taimaka musu. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Ina waɗanda ba sa haihuwa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wala taqtulu auladakum a nan cikin al'an'am min imlaq. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, ku hana matanku haihuwa. Ina masu ɗirkawa mata allura su toshe musu mahaifa? Ina wanda yake zuwa ya sa a cizge, a cire mahaifan matarsa saboda wai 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 kada ta haihu, wai ta haifi yaya biyu uku, wai sun isa. Kuma shi fa da yake wannan aikin a gidansu shine na 28, shine na 28, amma matarsa ta haifi guda biyu, ɗan zamani, wai ba za a ƙara haihuwa ba. Allah ya ce mu muke azurta ku da 'ya'yan. Arzikin ɗanka daban, Arzikinka daban. Za ka iya mutuwa ɗanka ya rayu. Nawa ne suka rayu ba uwa ba uba, ba abin da ya same su? Da haka waɗanda suke kashe 'ya'ya su hana mata haihuwa, kisa ne yayi. To Allah ya ce ku daina yin wannan. A'a, ni ba zan tara 'ya'ya ba, kaza kaza. In ka tara, kai kake ci da su? Allah ne yake baka yi. Duk wani ɗa da ka gan shi a duniya, arzikinsa yana hannun Allah ne. Ubansa kawai ta hannunsa ne ake bayarwa. Ka gwada mutuwa ka ga in ɗan bai rayu ba. A'a, arzikin 'ya'yanka a hannun Allah yake, ba a hannunka ba. Don me za ka hana su zuwa? Kuma kai da ana hana zuwan, kai da ka zo na 27 a gidanku? Kuma kai ka san wanne ne mai albarka? Wannan guda biyun da ka bari kace sun isa, ko uku ko huɗu, kana da garanti kun yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa ba zai zo ya ɗauki ransu ba, ba za su mutu ba da wuri? Baka san ɗanka shi ne rufin asirinka ba? Baka san ɗanka shi zai taimake ka a gajiyawarka ba? Baka san ba wani ya haifi 'ya'ya 20, a cikin 20 ɗin nan duk suka mutu ba su kai girma ba, sai na 21 nan shine Allah ya bar masa shi, suka girma tare, shi ya ɗauki nauyinsa, shi ya kula da shi lokacin da ya tsufa, shi ya kai shi aikin hajji, shi ya kai shi umra, shi ya taimaki uwarsa, shi ya taimaki danginsu, shi ya taimaki kaza, ya zama babban mutum a cikin al'umma. Ina sauran? Duk sun mutu gaba ɗaya. Wani ya yi haɗari ya mutu, wani ciwo ya kashe shi, wani sakila ne, wani calamity dai, ga suna abubuwa da yawa suka kakkashe yayan gaba ɗaya. Wata mata ta tafi da 'ya'yanta, sun yi tafiya za su je wani gari, ta zuba su a mota gaba ɗaya suka tafi. Suka je suka kwankwatsa hatsari, 'ya'yan nan sun kai guda biyar, duk suka mutu gaba ɗaya. Ta ce, "Malam, kaga wa'azin da kuke mana, yanzu da na je an cire min mahaifa na daina haihuwa, da haka zan mutu ba da ɗan da zai mun addu'a. Yau waɗannan 'ya'ya daman na Allah ne, an zo an yi haɗari mun mutu duka banda ni, ita kaɗai Allah ya bari." Ta ce, "Alhamdulillah, ina haihuwa har yanzu." To kaga wannan duk sun mutu, yanzu waye za ta sa larasi da tsammani a kansa? Wanda zai zo daga baya. Wani za ga haɗari zai sai ya mutu, wani ɗaurin aure za a je a mota sai ya faɗi sai ya mutu, wani ciwo ne zai kashe shi, wani yan fashi ne za su kashe shi, wani rijiya zai faɗa, wani ruwa zai faɗa. Duk kayi alkawari ne da mala'iku cewa waɗannan 'ya'yan ba za su yi wannan abun ba. To don me za ka zo ka hana matanka haihuwa? Allah ne yake ba da ci, Allah ne yake ba da sha. Ku haifi 'ya'ya, ku nema musu abin da za su ci su sha ta hannun Ubangiji zai kawo musu arzikinku, arzikinsu a hannunku. Manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa ku yaɗu, zan yi alfahari da yawanku. Ka ji fa annabi cewa ya ku musulmi yawanku zan yi alfahari da shi a gurin Allah ran tashi alƙiyama. Ka haifi 'ya'ya su yi ƙur'ani, ka haifi 'ya'ya su yi wa annabi salati, ka haifi 'ya'ya su taimaki wani. Duk wanda ya haifi da ɗansa ya abin kirki yana da lada. Duk wanda ya haifi da ɗansa ya zama malami mai da'awa yana karantawa, yana kwance a kabari ana kai mai lada. Duk wanda ya haifi ɗansa ya zama attajiri ko attajira take taimakon mutane ko yake taimakon mutane, ko baka ba da kokobanka ba, to abin da ɗanka yayi kana da lada a ciki. Akwai ribar da ta wuce wannan? Babu. Da haka ya kamata ku kula, doka ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma zamani ya zo ba sa so mu haihu. Maƙiya Allah suna baƙin cikin su ga musulmi suna da yawa a duniya, saboda sun san tasirin yawanmu, tasirin ƙarfinmu, tasirin yawanmu, tasirin samun arzikinmu. Idan muka zama kaɗan, to tasirinmu bayi da yawa. Da haka musulmi kada ya goyi bayan tunani da zai hana shi ya haihu, ya samu wanda zai taimake shi ko ya taimaki al'umma. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka. Ka ji dan Allah, Qur'ani ya ce, Allah ya ce ka gode mun, ka gode wa iyayenka. La ilaha illallah.
Anishkurli, kai mun godiya, wali walidayka, kai wa iyayenka godiya, ilayyal masir, makoma tana gare ni. Akwai wani bayanin da kake nema sama da wannan? Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mun yi wasiya, mun yi umarni ga ɗan adam, mutum ya fa kyautata wa iyayensa, ya tuna mahaifiyarsa, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Mahaifiyarka ta haife ka cikin wahala, cikin gajiya, ta haife ka, ta ɗau cikinka wahala, wajen haifuwarka wahala, kuma ta yaye ka. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, tsakanin ɗaukan ciki, tsakanin yayenka wata, yaye ka wata 30, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni برحمتك وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Ka duba ɗaukan ciki malam, duk mace abin da take da zarar ta fara ɗaukan ciki, in Allah ya jarabe ta da laulayi, ita ne zubar da yawu, ita ne ba ta iya cin abinci, ita ne ba ta iya yin bacci cikakken bacci, ita ne wahala. Cikin yana girma, damuwa tana ƙaruwa, ga haɗari a ce ta daina ɗaukan kaya. Yanzu wata ta yi mun waya take cewa ta yi ɓari, ta zubar da ciki, ta zubar da ciki ya fi sau 17, da ta ɗauka ya ɓare, da ta ɗauka ya ɓare. Yanzu ta ɗauki cikin, likita ya kafa mata ƙa'idoji: ki daina ɗaukan kaya, ko buta ne na ruwa na alwala in yayi nauyi kake ɗauka, ba za ta iya ɗauka ba. Kuma duk yadda za a yi karki yadda a ɓata miki rai. To fa mai gidanki kar ya yadda ya ɓata miki rai a wannan watannin. Sannan ki kula, ki daina cin kaza, ki rinka cin kaza, ki daina aikin wahala, ki rinka ɗan exercise kaɗan. Wai wannan duk dokokin da aka kafa mata wai dan waye? Dan ɗan da yake cikin cikinta ne. Amma wannan ɗan mara kirki ta zo ta haife shi, ya zo ya manta da ita. Kana ta yawo a duniya, ka tafi Ingila, ka tafi America, ka tafi Dubai, ka tafi Gabon, ka tafi France, ka tafi ina ne, mahaifiyarka tana nan ko umra baka taɓa kai ta ba. Ai yanzu yanayin sun tsufa sun gaji, sun tsufa sun gaji, ka nema mata wanda zai raka ta mana. A ɗauki wani mai ƙarfi ya raka ta, ka ce ka je ka tura uwata ta yi umra, ko kai ka biya muku umra, ka tura ta a keke ka kai ta, ta yi ɗawafi kana tura ta, ta yi sa'ayi kana tura ta. Ka biya ta ne abin da ta yi maka? Baka biya ta ba. Amma kullum matarka tana makale da kai, kullum za ka tafi umra ko hajji matarka tana makale da kai, Amerika, Ingila, matarka tana makale da kai, amma tsohuwarka tana can tana dab da mutuwa, ba za ka kai ta ɗakin Allah ta yi addu'a Allah ya fi mata ba. Ya kamata mutane su gyara. Matanka tana saka Holland, Holland a tamfar dubu barkace, mahaifiyarka tana zama da tsumma, da ƙyar ta samu wax. Matarka tana saka awarwaro, zobe, zinari a hannunta rakacam, mahaifiyarka tana nan tana shan ruwan rijiya, ko bohol baka tauna ta mata ba. Gidanka yana cike da ni'ima, komai akwai, amma mahaifiyarka in ka je gaishe ta ɗakinta sai da ƙyar ake samun wurin da za a shimfiɗa maka ka zauna, saboda baka da tunani. Kana yi wa kowa alfarma, amma a wata baka iya ɗaukar naira 100,000, 500, sefa 100,000, 500 ka ba wa mahaifiyarka ka ce ta raba wa danginta da 'yan uwanta su ma su je su ci arzikin ɗanta. Baka iya yi. Matanka tana da hanyar sama wa mutane aiki, amma mahaifiyanka baka ba ta dama ta gayyato danginta da 'yan uwanta ta sama musu aiki a wajenka ba.
Ka ci ka ƙoshi, duk wata 6 sai ka je check up, amma babanka yana nan hawan jini da ciwon zuciya zai kashe shi, yana nan a kwance. Amma kai duk wata 6 sai ka je medical check up. You are in France, you are in German, you are in America, you are in so, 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 so. Amma you left your father, you left him behind. Ka bar shi, ba ka ɗaukan wato kulawa da shi. Yana nan ana tura shi da ƙyar yake zuwa masallaci da sanda. Wai yana da wai ɗa, wai mai arziki, wai yana da babban ɗa da bai san shi ba. Haka za ku gama wahala ku tara duniyar, kuma 'ya'yanku wallahi ba za ku su kula da ku ba. Duk wanda bai kula da uban shi ba, wallahi ɗansa bai zai kula da shi ba. Duk wanda bai je ya kai ziyara ya gaida mahaifinsa a kabari ba, yana masa addu'a ba, shi ma in ya mutu 'ya'yansa ba za su je masa ba. Duk wanda ya fifita 'ya'yansa da iyalinsa a kan matar shi, shi ma sai ya zo 'ya'yansa sun fifita matansu a kan shi. Ka zo ka gama biya wa yaro kuɗin makaranta, ka kai shi America ya yi karatu, ya je France, ya je Ingila, ya je German, ya je ko'ina, ka gina rayuwansa. Sai Allah ya jarabe ka, sai kai ritaya ko kasuwan ya ƙare ko kuɗin su ƙare, sai tsufa ya kama ka, kuma Allah ya jarabe ka baka mutu ba. Yaron nan ya zo ya aure, ya samu dukiya, ya samu ƙarfi, kai ka gina shi, amma wallahi azimu ba zai iya taimaka maka da motar da za ta rinka kai ka masallacin juma'a ba. Ai abin da yake faruwa kenan. Bari in gaya muku hadisi na Imam Bukhari da ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, da yake magana akan wajibcin fifita iyaye akan hatta 'ya'ya da iyali. Duka suna da haƙƙi, amma haƙƙin iyaye gaba ne. Wasu mutane ne suna tafiya wata rana, kawai suka shiga wani kogo na dutse, sai dutse ya zo gir ya rufe su gaba ɗaya. Sun shiga rami kuma Allah ya kawo wani dutse ya danne su. Ba su da ƙarfin da za su iya ɗaga wannan dutsen, ba su isa ba. Ga mutuwa ta zo, ga kwanansu bai ƙare ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, to ya kamata mu daga hannu mu roƙi Allah, mu yi tawassuli da kyawawan ayyukan da muka aikata, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, kowa albarkacin aikin da ya aikata, in yayi don Allah, Allah ya yi masa, ya buɗe mana dutsen nan mu fita. Daga cikinsu, don kada na ɓata lokaci, ɗayansu ya ce, ya Ubangiji, ina da iyayena, na girma tare da su, talakawa ne. Wata rana na je na tatso nono na abincinsu na dare da zan kawo musu, kafin na dawo na makara, na tarar da sun shiga gida sun yi bacci. Na zo na riƙe ƙwaryar nan a ƙofar gidansu, na kasa ƙwanƙwasa musu ƙofa don bai kamata in tashi babana yana bacci ba. Ka ji ba, babana yana bacci ba zan tashe shi ba. Ba irin ka ba da za ka je kai ta dukan ƙofarsa ka ce ka tashi ana sallama. Ina ba tarbiya. Wannan kaga abinci ne ya kawo musu fa wa iyayen, amma saboda girman iyaye da ganin girman iyaye, wallahi bai iya tada su ba. Ya riƙe wannan ƙwaryar nonon a haka yana tsaye, kuma bai kai wa 'ya'yansa suka sha ba, bai kai wa matansa suka sha ba, kuma yaran nasa suna kukan yunwa, ya tazagauna, ga gida ga gida. Ya riƙe wannan ƙwaryar, wallahi sai da aka kira sallah asubahi ta yi, iyayensa sun fito suna alwala za su je masallaci. Ya tura ƙofa ya shiga gidan, ya ce, baba ga abincinku, ina ba ku haƙuri, dare ne ya yi ban samu na kawo muku ba. Ya ba da haƙuri ya bayar. Suka ce, yaya baka kai gida ba? Ya ce, ai kwana na yi a tsaye da ƙwaryar nono a hannuna. Baka kai wa 'ya'yanka ba? Bai kai ba. Suka ɗiba sai da ya ishe su, sauran ya ɗauka ya kai gidansa, ya ce a bawa yaran su yi haƙuri su ma. Ya ce, ya Allah, idan wannan aikin da na yi dan kai na yi, saboda kai na yi, na bi iyayena, ya Allah ka karɓa mu, ya Ubangiji ka yaye mun wannan hali da nake ciki. Wallahi annabi ya ce a cikin hadisin, kawai sai dutsen nan ya buɗe gaba ɗaya. Allah ya karɓi aikinsa, ya bi iyayensa. Saboda bin iyaye da yi, Allah ya yaye musu wannan bala'in, dutsen ya buɗe gaba ɗaya, fa kharaju yamshuna, suka fita suna tafiya. Sha'anin iyaye ba sha'ani ne na wasa ba. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum wata rana aikin hajji yana goye da mahaifiyarsa ko mahaifin shi a gadon baya, yana ɗawafi da ita. Ɗa ne fa ya goya uwarsa a baya, a lokacin ba troli, ba keke na tura mara lafiya, yana goye da ita. Idan ta zo za ta yi baya haya ko bawali, a gadon bayansa take, sai ya tsuguna haka ya jira ta ta yi ta gama, ya ci gaba da tafiya da ita. Ya ta yawo da ita da Arfa da Muzdalifa da ina ne, duk ya ta yawo da ita. Ya zo ya samu Ibnu Umar ya ce, shin na biya ta hakki na uwa? Ibn Umar ya ce, wallahi baka biya ba, koda da irin farcen wannan yankin farce, wallahi baka biya ba, ka je ka ci gaba da hidima. Ina wanda yake cewa ta tsufa ba zan kai ta ba? Ba za ka kai matarka ba, amma za ka kai, ba za ka kai mahaifiyarka ba, amma za ka kai ƙannan matarka ai. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa iyayenku. Allah Tabaraka wa ta'ala, na gaya muku, ya fifita bin iyaye akan jihadi. A wurin Allah bin iyaye shine gaba da jihadi. Hadisin Abdullahi, hadisin Muawiya ibn Jahima, hadisi ne sahihi. Wani ne ya zo zai tafi jihadi, manzo Allah ce, alaka walida, kana da mahaifiya? Kala na'am, ya ce ƙwarai. Yace izhab fa akrimha, tafi ka je ka girmama ta, ba za ka je jihadin ba. Fa innal jannata inda rijlaiha, ai aljannan da kake nema ai yana ƙarƙashin tafin kafar mahaifiyarka guda biyu. Duk wanda yake neman ya samu aljanna, ya je ya nemi tafin kafar mahaifiyarsa guda biyu, ya yi mata da'a, ya mata biyayya, ya samu aljanna. Abinda ake nufi, sai ta ɗaga ka shiga. Wallahi wallahi duk ɗan da ya saba uwarsa, ya yaƙi uwarsa, ya faɗa da uwarsa ko mahaifinsa, ya yi asarar zaman duniya. An kawo min kes ɗin wani, aka ce malam ka yi wa wani wa'azi, baya yi wa ubansa magana, yau shekara kaza baya kula ubansa. Ubansa zai zo ya ce ina kwana, ba zai kula uban ba. Amma in ya je kasuwa ya ta dariya da abokanansa suna tafawa. Idan an zo an yi sallama da ubansa, ba zai je mai magana ba, saboda shi baya ubansa magana. Mai ubansa ya masa, Allahu alam. Wannan da ba albarka. Amma uban ya zo ya tsuguna gabansa ya ce, dan Allah wane mai na maka, baka mun magana, baka kula ni, ban ce ka taimake ni ba, ban ce ka bani ci ba, ban ce ka bani sha ba, don Allah mai na maka baka kula ni. Yayi banza da shi, bai kula shi ba. Iyaye kenan masu tausayi, iyaye masu jin ƙai. Wani an zo ɗansa ya samu matsala da mahaifiyarsa, aka ce Alhaji kai kana da matsala da wannan yaron? Ya ce a'a, ba da matsala, abinda na sani baya mun komai, baya ɗaukan nauyina, baya bani abinci, baya bani kuɗin haya, baya kai ni asibiti, baya mun kaza, amma ni a wajena tunda ya ɗauki nauyin kansa, ya iya riƙe iyalinsa, ya riƙe matarsa, ya riƙe 'ya'yansa, shikenan ni yayi mun, ko ni bai mun komai ba komai, zan cika da imani insha Allah. Yanzu sallah ta Allah ta zo, kana harka, kana kasuwanci, kana sana'a, ka kasa ɗinka wa babanka riga shadda da zai je sallar idi. Mai amfanin kuɗinka, mai amfanin albashinka? Amma za ka jera yaranka guda biyar shida ka ɗinka musu shaddodi masu tsada, amma ubanka bai da rigan da zai je sallar juma'a. Yanzu sallah guda ta zo ta layya, ba za ka iya zuwa ka sayi rago ka aika wa ubanka ba. Shekara yau 5, 6, 7 babanka ya daina layya saboda talauci. Amma yaranka kaɗai nawa kake ba su? Wayanka kaɗai nawa kake kashe mata a waya?
Injin janareton gidanka kawai da kake tayarwa nawa kake kashe masa a wata? Amma a shekara guda ba za ka iya tara kuɗi ka tara wa ubanka kuɗin rago, kuɗin bijimi, kuɗin saniya da zai layya ba. Ai ko lalle ba kai albarka ba. Da yawa akwai 'ya'yan da iyayensu ba su isa su je babban taro ba saboda ba su da riga. Riga, wannan riga, wallahi ubansu bai isa je babban ɗaurin aure ko taro ba saboda bai da riga. Amma shi fa wannan ɗa nasa ya fi ƙarfin komai a duniya. Wani yana ciwon siga, hawan jini, baya iya cin abincin da mutane suke ci, yana kwance kullum fitsari da rashin lafiya. Kuma yana da manyan 'ya'ya suna aiki, wani a banki, wani a kamfani, wani a kaza, wani a kaza. 'Ya'yan nan aka zo aka yi mitin cewa wani mai hankali, wani ustazu a ciki ya zo ya ce, to jama'a, wannan yanayi da muke ciki ya kamata mu taimaka wa mahaifinmu. Aka yi mitin, ya haifi 'ya'ya wajen 10 kusan 20, kuma galibinsu duk suna aiki. Amma ka duba ciwo zai kashe shi a gida, ba za su iya ɗaukar nauyinsa ba. Malam shugaba, daman yanzu abin da yake faruwa, kai ɗaya za ka ɗauki nauyin 'ya'yanka 20 duka, kai ɗaya, baka da albashi mai ƙarfi, baka da babban shago, baka da kaza, rufin asiri kawai. Ka taimaki 'ya'yanka, ka rufa musu asiri, sun samu aiki, sun samu sana'a, sun samu kaza. Amma wallahi in tsufa ya kama ka, furfura ta kama ka, kai ritaya, baka aiki, baka da albashi, baka da kaza, ka zauna a gida, wallahi malam, 'ya'yanka kafin su taimaka ma sai sun haɗu su 20 ɗin nan gaba ɗaya, a rinka cewa kai ka kawo kaza a wata, kai ka kawo 2,000 a wata, kai ka kawo 1,000. Wani an ce kawo 5,000, wallahi ba zan bayar ba. 5,000, wallahi ba zan bayar ba, ni 2,000 zan bayar. Ya manta. Ina so ku gane cewa iyaye suna ɗaukan nauyin 'ya'yansu. Uba shi shi kadai a gida zai ɗauki nauyin yaro da universitinsa, da kwalejinsa, da nursery school ɗinsa, da primary school ɗinsa, da secondary school ɗinsa, da wahalhalinsa, da asibitinta, da suturarsa, da komai. Ya aurar da 'ya'ya mata da yake da shi, ya kai su gidajen miji, ya kai su makarantu, ya kai su ƙasan waje su karatu, ya yi komai. Amma idan tsufa ya zo ya kama shi, wallahi wannan 'ya'yan gaba ɗaya sai sun haɗu sun yi tarayya, da ƙyar su iya ɗaukar nauyinsa shi shi kaɗai. Ai kun ga ba za a zauna lafiya ba a duniya. Wannan mutumin sai yarsa guda ɗaya ce take auren wani mai kuɗi. Yarsa mace ɗaya tana auren wani mai kuɗi. Cikin abin da take samu shine ta ce a daina wannan mitin ɗin, a daina wannan zaman. Baban namu ba za ku iya taimaka masa ba, kuna aiki, to ni matar aure ce kuma zan taimaka masa. Ta sa aka rushe masa 'yan ɗakunansa guda biyu da mahaifiyar, aka gyara, aka sa mai tile, aka sa mai kujeru, aka sa mai shimfiɗa mai laushi. Ta ce meye abincin da yake ci? Alkama ne da acca ne. Ta ce a wata a yi mata lissafin nawa ne zai rinka ci a wata, da alkamansa, da accansa, da sugansa irin na masu ciwon suga, da ainihin wato taliya da zai ci, da abubuwan da zai ci duk. Ta ce a zuba masa asto. Ta ce a nema mata wata mace za ta ɗauke ta aiki, ita ma mahaifiyarta ma ta daina yin aiki kawai. Ta ɗauki nauyinta, aka sama mata wurin kwana, duk wata tana biyan ta albashi. Ta ce ki yi wa babana breakfast, ki masa abincin rana, ki masa abincin dare. Ta nemo mai wanki, ta ce ka rinka yi wa babana da mamana wanki kullum, duk wata zan rinka biyan ka dubu kaza. Wallahi malam, wannan matan aure ce, tana auren wani babban mutum. Ita ta ɗauki nauyin uwarta da ubanta, ta gina musu gida. Ta ce kuma Allah ya kai mu da rai da lafiya, in an zo tafiya umra zan ɗauke ku, za mu tafi umra tare da ku. Wannan mace ce. To ina waɗanda ba sa son 'ya'ya mata? Ina wanda an masa haihuwa bai son 'ya mace? 'Ya'ya mata problem, 'ya'ya mata nauyi. Wallahi ba haka bane. Wallahi bincike ya tabbatar mana a yanzu 'ya'ya mata sun fi tausayi, sun fi jin ƙan iyayensu. Malam ya ce malam ka faɗi da ƙarfi. Wallahi yan uwana, binciken gani ɗan Najeriya ne, amma nan muna Togo ne, ɗabi'ar haka take. 'Ya'ya mata, 'ya'ya mata, in mace Allah ya rufa mata asiri, ta samu gida mai ƙarfi, ta samu aiki mai ƙarfi, ta fi tausayin iyayenta sama da ɗa namiji. Wallahi za ka iya haifan ɗa ya tafi America, ya tafi Faransa, ya tafi Ingila yana aiki, wallahi sai shekara guda biyu uku bai zo ya gaishe ka, sai ce baba I'm busy, aiki yayi yawa.
Kana cewa ba komai ba komai, amma wallahi ba zai yi yarka da ka haifa tana auren wani wai bata zo ta gaishe ka ba. Duk inda aka ɗauki lokaci sai ta zo ta gaishe ka, sannan tana tunanin ka ta taimaka maka. Sun fi jin kai, sun fi tausayi, illa kalilan daga cikin maza. Da haka duk wanda Allah ya bashi ya mace, ya riƙe ta, ya kula da addininta, ya kula da tarbiyyarta, ya kai ta makaranta, ta yi ilimi, ta yi karatu, ya ba ta gida na ƙwarai, ya aura mata miji mai inganci. Ba mamaki wannan yarinya ita za ta kula da kai. Ku daina kyaman 'ya'ya mata, suna da albarka, suna taimako. Yanzu wannan yarinyar ita ta taimaka, ta taimaki ubanta, ta agaza masa. Ya Ubangiji, ka ba mu 'ya'yan da za su kula da mu, ka ba mu 'ya'yan da za su taimaka mana. Bari mu dakata a nan saboda mai kyamara yana ta nuna mana lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.